Mai shayi. Faɗakarwa muke Rumfar Mai Shayi. Faɗakarwa muke a Rumfar Mai Shayi. Rumfar Mai Shayi. Rumfar Mai Shayi. Rumfar Mai Shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Rumfar Mai Shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Bismillahi ya rabana sarki Allah. Rumfar Mai Shayi. Ga faɗakarwa ga 'yan uwa zan yo jin.
Ya gida? Ya yara? Subhanallah. Ka san biredin namu ba irin na da ba ne, sabo ne. Eh, ai wannan biredin zaka ji daɗin sa. To, ya da madara kake ga. Eh. Lala a gaida su. A gaida yaran. Eh, a gaida yaran. To madalla. Yawa. Yawa. A ina. Eh. Zace ne. Wa alaikum salam.
Malam Isa, kana sha'anin ka.
Ya gida?
Wallahi lafiya kalau.
Gari. Malam Habu, Malam Habu, Malam Habu mai shayin yan gayu. Ya gari to?
Lafiya lau. Ahmadu.
Ina jin kamar Habu.
Ka ga masa cewar daga yau ba zan ƙara ba da shayi na bashi ba. Shayi bashi wallahi na daina bayarwa.
Malam Habu kenan. Don saboda Allah kai Malam Habu, yaushe rabo da ga na zo nan gurin na sha shayin ka bashi? Haba da Allah.
To ana ka zo da sabon salo ne na bambadanci. Ni kuma wallahi ba zan baka bashi ba. Wannan yasa na ce bari in gama ma kan da garki.
Ka ji wannan mutumin ba. To kanka ake ji, ni dai da uwar kuɗi na ƙuguna. Ba abin da zan da shayin ka bashi.
To nan kuma da inda zaka biya ni zaka sha shayi.
Ai ƙwara ka sani ne.
Kan ku ake ji.
A mai ƙosai? Khadija kike ko?
Eh.
To da Allah kawo mun ƙosai na ₦100.
Tom, ina zuwa.
Wai na ce Amadu, za ka ci ƙosai ne a haɗo da kai?
Kamar ya? Da kai kake ciyar da ni?
To ne kuma na faɗa Amadu, ta yi fa na yi ma.
To ka yi wa Malam Habu? Da za ka ci wanda za ka ciyar da ni?
Kaga shi kenan.
Uwar kuɗi na fa a jikina.
Yi haƙuri, Allah ku. Abu sai wani dariya kake, to wannan dariyar ta mecece kuma?
Kuka kake son yi?
Gaskiya ba na son irin wannan abun da kake min, ka kake jan girman ka. Allah wallahi.
Ka ji mutumin nan dan Allah dan Annabi. Me na fushi?
A to ai ni na gaya ma ne kawai.
Shikenan. Allah ya wuce zuciyarka.
Amin.
Khadijatul Kubra.
Ina wuni?
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Yawwa, kin ga dama ina so ne sadaka? Ga wannan.
To.
Sai a bayar da sadaka ko?
To, Allah ya ba da lada.
Amin.
Kai? Gayu?
Kai, kai, billahi allazi la ilaha illa huwa, in kai mun barna sai ka biya.
Me abin barna a nan? Rumfar duka da kayan da yake ciki kai masa kuɗin tsiya a biya ka yanzun nan. An gaya ma ni matsiyaci ne? Ai businessman wallahi.
Ni kake gaya haka?
An gaya ma.
To ni dai na gaya ma. Wallahi tallahi in garin kallon mace kai mun barna wallahi sai ka biya ni.
Ka gani fa ba za ka wani buɗe min ido ba fa. Duk ƙasan nan ina ne ban shiga ba, lungu da saƙo. Kai ka isa ka buɗe min ido, ina ka sani ina ka je?
Kaga, Gayu, Malam Habu, dan Allah ku bar maganar nan. Dan Allah ku bar ta haka.
Ba na son irin wannan. In za ka bani shayi ka ban.
Ba ka ji kana kan kallon mace za ka zo kai barna ba wallahi.
Kai. Amu alaikum salam.
Baba mai kosai.
A'a, Ahmad, ina wuni?
An yi ni lafiya?
Ina gajiya.
To ya kasuwa?
To alhamdulillah.
To alhamdulillah, Allah ya dafa.
Sannu, to amin.
Khadija.
Na'am.
Ya kasuwa?
Kasuwa alhamdulillah.
To Allah ya bada sa'a.
Amin.
Sannu sannu.
Sannu.
Sara.
Takwara takwara.
Sara manyan gari.
Gayu, wa kake wa tsaki? Eh?
Ina ruwanka? Ko na yi magana da kai ne?
Wa kake wa tsaki?
Wanda ya tsargu, in ka tsargu kai nake wa.
Ni kake ga haka? Ni kake?
Malam Habu, Malam Habu, haba, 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 haba. Ba girman ka bane, me haka? Haba, yaushe zaka biye ma irin waɗannan abubuwan? Kai da kake wajen sana'a, ai ya kamata ka tsaftace wurin sana'anka, kada ka bari a tsaya ana ta wani hayaniya ko faɗace-faɗace ko wani abin da bai dace ba. Kai fa kana buƙatar mutane. Saboda haka sai ka yi ta haƙuri da mutane.
Ba komai. Shikenan, shikenan, ba komai.
Yawwa, yawwa, ka ƙara haƙuri.
Shikenan, ba komai. Na gode, Balarabe.
Yawwa, haba.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salamu. Ah, Lare.
Na'am.
Ke ta ataye.
Wallahi ni ce a tafi.
Ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Gida lafiya ƙalau.
To ya abubuwa, ya kujiba kujiba?
Alhamdulillahi, sai dai kuma ɗan abin da ba za a rasa ba.
To, na menene?
Ke dai bari mai kosai, lamarin wannan sabon hakimin ne na kasa gane masa.
Me yayi kuma?
To, ya ce 'ya'yanmu mata sai sun daina tallace-tallace, shine ni ban gane manufar denawar ba.
Haba Lare. Dan ya hana yaran mu tallace-tallace shi na yayi lehi? Ai alheri ya zo mana da shi.
Ke hana 'ya'ya matan namu talla shine zaki ce ba laifi ba?
Alheri mana. Tun da ya zo ya ce ya hana 'ya'yanmu tallace-tallace su je su nemi ilimin zamanin ga. Eh? Ai abin ƙwarai ya zo mana da shi. Ni alheri ne.
Gaskiya ne mai kosai. Yawancin taɓarɓarewar tarbiyyar 'ya'yanmu talla ne sila. To tun da haka ne muna buƙatar mu zauna mu samu maslahar abin.
Wannan gaskiya ne. Baya ga nan ma Malam Habu, wannan maganan da kake faɗa gaskiya ne sosai. Saboda kaga muna buƙatar ilmantar da 'ya'ya mata saboda samun representative ɗinsu a wajen jama'a gaba ɗaya. Don yanzu kaga kamar a ce mace ta je asibiti, maimakon mace 'yar uwarta ta dube ta ko kuma ta duba ta ko kuma ta samu ta karɓi haihuwarta, sai ka ga ɗa namiji ne zai yi hakan. Wanda da a ce ta je sun bar 'ya'ya matan sun je sun yi karatu, da mata ne za su zo su karɓi haihuwan ko kuma su duba mata 'yan uwansu. To kaga hakan ai wani abu ne na daban ko? Yawwa.
Ai shi yasa wasu matan ba sa so su je asibiti a duba su.
To in dai haka ne kuwa, ya kamata ku bar 'ya'yanku mata su koma makaranta, saboda bayan an yi hakan ne kaɗai za a iya samun nagartattun mata da za su yi karatu har su karanci harkan asibiti da kuma harkan lafiya, ya zamanto su ne za su rinka karɓan haihuwa ta mata a asibitoci.
Babu shakka, to duk waɗannan ɗin su ma sai an yi karatu kenan?
Ƙwarai kuwa, ai idan mace ta yi ilimi, to ilimin yana ba ta damar ta iya zama komai a rayuwa, har za ta iya ma zama shugaban ƙasa ko wani abu makamancin haka.
Shugaban ƙasa fa ka ce?
Ƙwarai kuwa, me abin mamaki? Ai akwai wani ƙasa wadda yana ɗaya daga cikin ƙasa mafi tattalin arziki a duniya wacce mace ce take shugabantar wannan ƙasar. Sannan kuma akwai ƙasashen da sun kai ƙasa 5 waɗanda wa'annan ƙasashen mata ke jagorantar wannan ƙasashen.
Baiwar Allah, kin ji abin da ya faɗa ko? Kin ji abin da ya faɗa ko ki? Saboda haka abin da ya kamata mu za mu tattara mu je mu shiga wancan gidauniyar da hakim ya zo da ita. Kin ga wala Allah a samu ma 'yar garin nan mace ta fito a sanata a shugaba.
To Allah ya sa.
Ya dai kamata gaskiya, saboda ni a inda na yi karatu gaskiya suna ba ma mata mahimmanci sosai wajen neman ilimi, saboda sun yarda da cewa da mace ta sami ilimi to za ta iya zama komai na rayuwa. Amma mu mun bari an bar mu a baya, wanda bai kamata hakan ya faru ba. Kada ku manta fa, al'umma idan aka ce mata ba su da ilimi a cikin al'umma, to gaskiya akwai koma baya sosai. So ya kamata mu tashi.
Wannan gaskiya ne.
Rumfar mai shayi, Mai shayi. Faɗakarwa muke a Rumfar Mai Shayi. Rumfar Mai Shayi. Rumfar Mai Shayi. Rumfar Mai Shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Rumfar Mai Shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Bismillahi ya Rabbana sarki Allah.